قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu bibiyan mu, masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsha Annafe min tariqi Lazraqa, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazaraqa bi tawassut maddil badal daga Malam Yusuf Umar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazaraqa bi tawassut maddil badal, wadda muka saurara daga bakin Malam Yusuf Umar. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Malam Yahuda Nasir. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya da muka saurara daga bakin Malam Yahuda Nasir. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari bayan abubuwan da suka faru na yaƙin wato Khandaq Ahzab. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koma gida da shi da sahabbansa, wato sun ajiye kayayyakin yaƙin su, sun ajiye salke da abin da ya shafi wato takobuna da sauransu, wanda Annabi mala'ika Jibril yana cikin wanke takobinsa na yaƙi, sai ga mala'ika Jibril ya shiga zuwa gare shi, ya sanya wato yana sanye da rawani. Lokacin da mala'ika Jibril ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce masa, menene na kake yi, ka ajiye salkenka kuma kana wanke takobi? Sai Annabi ya ce, ai saboda Allah ya ba mu ɗora mu a kansu, wato maganan yaƙi ya tafi. Sai mala'ika Jibril ya ce, ina, ai ga wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi wahayi zuwa gare ka kan cewa babu zama, yanzu yanzu ku tashi ku tafi wajen Banu Quraiza, waɗannan Yahudawan da suka warware alkawari, ku je wurinsu wato ku yaƙe su. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya yi kuwa ya sa aka yi shela, ya ce ku ce wa sahabbai su tashi a tafi Quraiza. Ita kuma Quraiza wato inda Yahudawan suke, Banu Quraiza sun koma ne nan bayan Madina, tsakanin Madina 'yan mil ne kaɗan, wasu malamai suka ce mil 3. Annabi ya ce masahabbai a wannan lokacin, la yusalliyanna ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗaya daga cikin ku yayi sallar la'asar ma daga wannan lokacin da sanarwa ta zo mani sai a sansani wato a wajen Banu Quraiza. Sahabbai suka tashi suna cikin tafiya, sallar la'asar ta yi. Da sallar lokacin sallar la'asar ta yi, wasu sai suka tsaya suka yi sallah, wasu kuma ba su yi sallah ba, suka ce ai Annabi ya ce kada mu yi sallah sai mun kai wajen Banu Quraiza. Sai wasu ba su sallaci la'asar ba har sai da suka kai Banu Quraiza. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo, sai suka tafi wurinsa, sai suka masa bayani. Sai ya ce dukan ku kun yi daidai. Wanda suke sallah suka ce ai mu Annabi mun fahimci ka ce ne idan a lokacin sallah bai rizƙe mu ba to kada mu tsaya mu ce za mu sallar asar har sai mun kai Banu Quraiza. Wanda kuma wato wanda suka tsaya suka yi sallan kenan, wanda kuma suka ki tsayawa sai da suka kai Banu Quraiza suka ce ai Annabi cewa ya kada mu tsaya fa sai mun kai Banu Quraiza. Da wannan ne malamai suke duba suke nuna cewa wato saɓani idan akan matsala ce ta addini, wannan babu matsala a kai. Saɓanin da yake haramun shine wanda zai ja adawa Da gaba da hasada da keta. Amma duk saɓanin da za a yi wajen fahimtar nassi, aya ko hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan saɓanin baya cikin saɓani da ake aibantawa addini. Ina fata an gane, tunda sabai a nan sun yi saɓani ne wajen fahimtar magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma shi yasa Annabi ya ba mu labari: man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahidun. To a wannan lokacin da Annabi ya je wajen Banu Quraiza, sai ya sa aka kewaye su, wato aka lulluɓe su da ko'ina, aka yi ganuwa da su tsawon shekara, tsawon kwanaki kusan 25, aka zagaye su, ba su ba fita. A wannan lokacin Annabi ya nuna ga abin da ya kawo shi. Banu Quraiza da suka tsinci kansu wajen kwana 25 sun rasa ba mafita, suna cikin mawuyacin hali. Daga ƙarshe sai suka kawo kansu, suka miƙa wuya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce sun yadda wato Annabi salawatullahi wa salamu alaihi ya sanya Sa'ad ibn Ubada ya yi hukunci tsakaninsu, tunda su sun warware alkawari ne Banu Quraiza, kamar yadda muka yi bayani a kissan da ya gabata can, shirye-shiryen da suka gabata. Sai Annabi ya sanya Sa'ad ibn Ubada. Suka ce saboda shi Sa'ad shine shugaban a kabilar Aus. Tsakanin kuma kabilar Aus da kabilar Banu Quraiza akwai ƙawance. Wato idan an zo ana yaƙi da ɗayan a lokacin jahiliya da ɗaya daga cikin ƙabilolin Banu Quraiza, to ita Aus za ta taimaka mata. Idan kuma an zo ana yaƙan Aus, ita Banu Quraiza za ta taimaka ma Aus. To saboda haka shi wannan shine wato a lokacin sayyidul Aus, shi Sa'ad ibn Ubada. Sai Annabi ya mai bayani, ya ce to gashi sun ce ka yi hukunci tsakaninmu, saboda ka yi hukunci yanzu me za mu musu, amma ka yi hukunci na adalci. Sai su Banu Ƙuraidan da sauransu suka kama cewa kai Sa'ad ibn Ubada, kai namu ne, ka karkata zuwa gare mu a wannan hukuncin. Shikenan sai Sa'ad ya ce gaskiya shi ba zai iya bin son ra'ayi ba a wannan hukuncin. Sai cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yanzu ni zan yi hukunci tsakaninku gabaki ɗaya, ya Rasulullah, kai kana ciki? Sai Annabi ya ce ƙwarai ka. Ya ce har wanda yake zaune nan? Ya nuna Annabi, amma ya ba shi baya saboda yana kunyan ma ya kalli Annabi, a ce ga Annabi a wurin kuma shi zai hukunci tsakanin Annabi da sahabbai da Yahudawan Banu Qurayza. Annabi ya ce ƙwarai ka. A lokacin sai Sa'ad ibn Ubada ya ce to ya Rasulullah, hukuncin da zan yi, dukkan mutanen da ya kasance cikin Yahudawan nan balagaggu ne, wato sun zo sun yaƙe ku, a karkashe su gabaki ɗaya. Ƙanana kuma wanda ba su da hannu wajen yaƙi kamar yara da mata, su kuma waɗannan a kama su. Yana yin wannan hukuncin sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa kayi hukunci irin hukuncin Allah wanda yake saman al'arshi. A lokacin shikenan aka dinga sassare su, ana kashe su, sai da aka kashe wajen mutane 700 zuwa 800 daga cikin Yahudawan Banu Quraiza. Su ne Allah ba mu labari wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitab, wato Allah ya fito da waɗannan Yahudawan na Banu Quraiza wanda lokacin da suka ji zuwa Annabi sun shiga ganuwa, sun ɓoɓɓoye da duwatsu, shine min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tsoro a cikin zukatansu. Fariqan taqtuluna, wasu daga cikin sashin su wato an kashe su, wa ta'siruna fariqa, wasu kuma daga ciki aka kamo su, wato suka zamana wato abin nan ɗin yaƙi, aka ribace su. Shine fariqan taqtuluna, tunda an kashe wajen mutane kusan 700 zuwa 800, ga mata kuma da sabai suka kamo suka zamana wato riba na yaƙi da aka ci. To kun gani ta kowane lokaci Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka Annabi da sabansa akan waɗannan Yahudawa. Wa aurathakum ardahum, Allah subhanahu ta'ala yake cewa kuma ya gadar da ku wato babban ƙasansu, wato inda suke rayuwa, wa diyarahum, da gidajensu, amwalahum, da dukiyoyinsu, ardan lam tata'uha, da wata ƙasa wanda ba ku taka ta ba tukun. Wasu malaman tafsiri suka ce ita ce Khaibar da aka musu alkawari za su je su ci Khaibar da yaƙi, su buɗe yaƙi, a su ci ta da yaƙi. Kuma haka ya faru ɗin, an ci Khaibar ɗin da yaƙi wato shekara na 7. Wasu suka ce a fatahu Makka ake nufi, wasu suka ce a Faris ne da Rum ake nufi.
Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi ta'ala alaihi ya ce dukkan ma'anonin wato za a iya fasara wannan gaba na aya da su. Ikhtilafi ne wanda ke tanawwu la ikhtilaf at-tadad. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah kuma ya kasance mai iko ne akan komai. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna usarrihkunna sarahan jamila. Bayan an gama yaƙin Khandaq, Ahzab da kuma na Banu Quraiza da aka je, sai Allah subhanahu wata'ala wato ya ba mu labari wato abin da ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da matayensa. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, da cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadithin Jabir ibn Abdullah. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, sai mutane da dama suka zo gidansa suna so su gan shi. Sai Annabi ya ƙi fitowa. Ana nan sai Abubakar Siddiq ya zo. Yana zuwa sai Annabi da ya sallama, Annabi ya ce ku bar shi ya shiga. Wannan ya cancanta ya shiga. Bayansa sai Umar ya zo ya sallama, sai Annabi ya ce shi ma ku bar shi ya shigo, ya cancanci a bar shi ya shigo. Suna shiga sai suka samu Annabi ya yi tagumi, ya yi shiru. A wannan lokacin sai Umar ya shiga cikin damuwa, ya fahimci cewa kamar matayensa ne suka bata masa rai. Sai ya ce sai ya kirkiro wani abu da zai faranta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam rai, wato har sai ya yi murmushi ko ya yi dariya. Sai Umar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya jakadan Allah, lokacin da na zo fitowa yau zuwa gare ka, sai matata wacce yar wacce ta ce kuɗin cefanen da na bata bai ishe ta ba. Gashi ni ina sauri zan taho zuwa gare ka. Ta bakanta man rai har sai da na kusa ji mata ciwo a wuyanta, na kusa marinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai abin ya bashi dariya, sai ya yi dariya wannan lokacin. Sai ya ce ma Umar, ni ma yau abin da ya tsaye da ni kenan, waɗannan matayen gabaki ɗaya da ka gani gaba ɗayan sun taru ne sun ce yau ni ba zan fita ba, inda zan je. Saboda kuɗin da na ba su na cefane, cefanen da aka ba su yayi kaɗan. Sun ce sai an siyo kaza da kaza da kayayyaki na sawa dai, na kwalliya dai, na ado kala kala. To ana nan sai Abubakar Siddiq ya tuna ai a ciki akwai yarsa Aisha. Sai ya tashi ya ce, ya Rasulallah, bari in je in mare ta. Shi ma Umar haka. Sai Annabi ya ce a ku bas ku ƙyale su. Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, ya ayyuhan nabiyu, ya kai Annabi, qul li azwajika, cewa matayenka, in kuntunna turidna alhayata dunya, in sun kasance suna son rayuwar duniya ne, ba wai kwaɗayin lahira suke ba, wa zinataha, da ƙawa da ke cikin duniya da ado, wato a dinga kawo masu cefane na ababe kala-kala da zanuwa da dai dukan wasu kayan alatu na duniya, fata alaina, ka ce masu zo, umatti'kunna, saboda ka jiyar da su daɗi, ka kyautata masu, wa sarrihkunna sarahan jamila, ka ce masu kuma Allah ya ce in rabu da ku, in sauwaƙe muku rayuwanku, in sake ku gabaki ɗaya saki wanda yake cikin mutunci, wadda ta zaɓi mai rayuwar duniya kenan. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in kuma kuna son Allah ne da manzansa da ranar tashi alkiyama, kun san kasancewan ku da Annabi sanadiyan samun tsiran ku na gidan aljanna ranar tashi alkiyama, to fa inna Allah adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Allah subhanahu wa ta'ala yayi tanadi ga masu kyautatawa wata lada mai girma. Allah yake cewa ya nisa annabi, ya ku mata Annabi, man ya'ti min kunna bi fashatin mubayyina, dukan wanda suka zo da wata alfasha wadda take bayyananniya, yudha'af laha al'azabu du'fain, za a rubanya masu wato zunubansu sau biyu, saɓanin sauran mataye gama gari. Illa da ne shi ma haka, kamar yadda za mu gani nan gaba. Wa kana dhalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Annabi ya yi ma Aisha wannan bayanin waɗannan ayoyin, sai Aisha take ce masa, ta ya za a yi in zaɓi waninka ya Rasulallah, in zaɓi wani Allah da kai? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ko me yake cikin duniya. Saboda haka ni ina tare da kai, mutuwa ne zai raba mu. Sai ce to zai je ya faɗa wa sauran matayen. Sai ta ce amma in ka je faɗa musu, kakka ce fa ni na ce na fi son ka akan wato rayuwar duniya. Wannan sirri ne tsakanin wato Aisha ba ta so Annabi ya je ya faɗa matayen, sauran matayen sai kamar ita Aisha tana tallan kanta ne.
Ku duba fa, annabi kenan, amma har mata ma su ma suna jawa annabi aji. To ina kuma ga wajen annabi? Wannan ɗabi'a ce na ya mace. Sauran matayen suna zuwa, annabi bai ba su zaɓi ba, tunda Aisha bayan ya karanta mata wannan ayoyin ya ce tunda yarinya ce, ya ce kada ki yanke hukunci har sai kin je kin nemi shawarar mahaifinki. Amma sauran matayen kawai zuwa ya faɗa musu ga abin da Allah ya ce, tunda zaurawa ne suna da shekaru, ita kuma ƙarama ce. In kuna son kasancewa tare da ni ku zaɓa, in kuma ba kwa so Allah ya ce in sake ku, zai musanya mani da waɗanda suka fi ku alkhairi. Waɗannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Allah yake cewa wa anzala alladhina zaharuhum min ahlil kitab. Min ahlil kitab, warshi yana da annaqlu a nan. Mun yi bayanin menene naqlu, cewa duk inda aka samu wato harafi ya zo da ɗauri kuma a ƙarshen kalma kuma mai lafiya, min nan nunun ce ta zo da ɗauri, sannan a ƙarshen kalima, sannan kuma mai lafiya, wato ba ta cikin haruffan illa guda uku, alif da wawun da ya'un yan madda. To saboda haka za a yi naql min ahlil kitab, shine wa harrik liwarshin kulla sakin nakhirin sahihin bi shakli hamzi wa hadith mushila min sayasi. Wannan al-ikhfa'u al-haqiqi ne, yana da harufa sif za sana kamja da shakhsun qad sama dum tayyiban zirfi tuqa da zalima ko zirfi tuqan, harufan sa guda goma sha nawa? 15. والرابع الإخباء عند الفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها صف ذا سنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زير في تقا ضع ظالما. الشيخ سليمان الجمزوري أسكن تحفة الأطفال. من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. ورش yana da ibdali a nan wa tasiruna tare da siran tara'un. Mun yi bayani da duk mai karatu da riwaya ta Warshi annafi min tariq lazraqa, idan hamza ta zo da ɗauri sai abin da ya rigaye a ra'un ta zo da fata ko damma, sai abin da ya rigaye ta mai kasra ne, to sirantawa ake ta si siruna. Idan muka lura za mu ga cewa ra'un ta zo da mai da damma a nan, wanda ka'ida kaurarawa ne ya gamata a riwaya ta Hafs, amma Warshi tun da kasra ne ya rigaye ta, shi yasa za mu siranta. E wa tasiruna fariqa wa awrathakum ardahum. Haka a nan yana da siratu mimil jam'i, din da aka samu mimun mai nuna jama'a sai bayan ta aka samu hamzatul qat'i, to Warshi yana jan ta haraka shida. Wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum ardan lam tata'uha. Nan ma akwai maddul badal, yanda a fuskan da muke karatu da ita, wato muna jan ta harka huɗu ne kamar yadda Malam Yusuf ya karanta mana. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wannan kuma lin al-mahmuz ne. Shay, kalmar shay duk inda ta zuwa Qur'ani Warshi baya janta, baya kasuru, wato janta harka biyu, yana janta harka huɗu ne ko shida. Shay'in qadira ko shay'in qadira, wato ma dai mutum ya ja ta huɗu ko shida. Ita ce wato maddul lin al-mahmuza ko al-mahmuz. Qadira wannan kuma ana tarqiqi a nan. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, wannan nabiyyu, kalmar nabiyyu mun yi bayani duk inda ta zo Warshi yana tabbatar da hamza. Qul li azwajika, sannan sai ya ja ta harka shida saboda maddan ta zamana maddul wajib kenan. Qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, Warshi yana da yamala qarama al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dara al-akhirah. Warshi wad-dara al-akhirah yana da an-naqlu tare da maddul badal. Fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya nisa annabi, wannan yana janta haraka shida ita ma. Shi kuma Hafsu ya nisa annabiyyi kamar yadda Malam Yahuda Nasir ya karanta mana. Man ya'ti, Warshi yana da ibdali ana man yati min kunna bi fashatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu du'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Warshi yana wato Tarqiqin ra'ana wa kana dhalika ala Allah yasira. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abinda muka yi kuskure, muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.